Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin gata labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi jana'izar wasu daga cikin mutanen da suka halaka a harin nan da aka kai kan wani gidan rawa a birnin Santambul na Turkiyya. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin. Matsalar motocin gada-gada na ciwa hukumomin Zimbabwe tuwo a ƙwarya. To ko me yasa jama'a ke hawa irin waɗannan motoci suna jefa rayukansu cikin haɗari? Masunta a yankin tafkin Victoria kuma sun koma kiwon kifi saboda yawan kifaye a tafkin ya riga ainun a cikin 'yan shekarun da suka wuce. 'Yan sanda da sojoji a Turkiyya na sintiri a kan titunan Santambul, inda suke bincika motoci tare da yi wa jama'a tambayoyi sakamakon harin nan da aka kai kan wani gidan rawa da ke birnin a ranar Asabar. Mutane 39 ne suka halaka. Tuni dai aka kama mutane takwas bisa zargin cewar suna da hannu a harin. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin. Rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Suna cikin baƙin ciki yayin da suke jimamai mutuwar Yunus Gomak, ɗan shekara 23 wanda aka kashe a gidan rawa na Rena. Ɗalibi ne shi wanda yake aiki a gidan rawar. 'Yar uwar shi Tuvana Tusalu ta ɓoye ne a banɗaki lokacin harin.
Lokacin da nake cikin bayi, wutar lantarki ta ɗauke, sai na yi bankwana da ɗaya daga cikin ƙawayena, na ce tawa ta ƙare.
Mutane 39 ne da suka hada da Yunus aka kashe a gidan rawar, kuma sannu a hankali labarinsu na fitowa. Fatih Chamak, wanda ya kuɓuta daga harin watan jiya a filin wasa a Santambul, ya mutu a wannan harin. Rita Chami daga Lebanon ta faɗa wa ƙawarta cewa tana fargabar zuwa Santambul, to amma ta riga ta biya kuɗin jirgi. Shi kuma Mustapha Seman a kwanakin baya ne aka sa mishi ranar aure. Budurwarsa ta rubuta cewa ta yi rashin masoyi. Bayan ya samu shiga cikin gidan rawar, ɗan bindigar ya harba harsasai 180 a ciki. Har yanzu kuma ba a kama shi ba, amma an saki hotonsa. Ƙungiyar IS ta ce ita ce ta kai harin a zaman ramukan gayya ga hare-haren da Turkiyya ke kaiwa a Siriya. An harbi Francois Al-Asman a lokacin harin, amma ya yi nasarar kuɓuta.
Harsashi na farko ya ratso ta nan ne, sannan ya biyo ta nan, sai ya fashe a nan. Amma fasfo na ƙasar Lebanon ya cece ni, ya hana harsashin kaiwa ga zuciyata.
Yanzu dai hukumomi na gaggawar ganin sun kama maharin da kuma ƙoƙarin bayar da tabbaci a ƙasar da ake cikin fargaba na hare-haren ta'addanci.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumomi a Zimbabwe sun ce suna faɗi tashi wajen tabbatar da doka da oda a Harare, babban birnin ƙasar. Yanzu haka dai motocin gada-gada sun mamaye manyan titunan birnin, kuma jama'a na amfani da su saboda sauƙinsu. BBC ta yi nazari akan dalilan da suka sa jama'a ke jefa rayukansu cikin haɗari ta hanyar hawa irin waɗannan motoci. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Tasi ce a nan ta 'yan gada-gada ke neman fasinjoji yayin da masu matalodi ke makale a baya suna sanya ido domin zuwan 'yan sanda. Wasu fasinjojin dan ƙashin kansu ne suke shiga tasin da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba, wasu kuma tilasta musu ake yi. Ba kamar sauran motocin safa masu rijista ba, motocin gada-gadar suna lodin fasinja cikin sauri, sannan sun san yadda za su kauce wa cunkoson motoci a titi, kuma aron hannu abu ne mai sauƙi a wurinsu. 'Yan sanda suna ɗora alhakin ƙaruwar buge mutanen da motoci da ake akan 'yan gada-gadar. 'Yan sandan sun ƙudiri hana gada-gadar ta yin amfani da kulake don fasa gilasan mota da sanya ƙusoshi a kan titina don huda tayoyinsu. Sai dai hakan yana da haɗari ba.
Yanzu nan muka bi ta kan wasu ƙusoshi, kuma akwai wasu mutanen da ke tafiya a gaban motar.
Direbobin sun gwammace su biya kuɗin facin tayoyinsu. Fasinjojinsu kuma sun ce suna son hawa motocin gada-gadar duk da haɗarin da ke tattare da hawansu.
Mutuwa wajiba ce. Mun fi so mu isa inda muke son zuwa a kan lokaci.
Wata ya ce dole ce ta sa su yin gada-gadar. Dole ne ya biya mai motar balas ɗinsa, ya ba masu yi masa lodi kuɗi, sannan kuma ya ba 'yan sanda cin hanci, sannan kuma yana son ya samu wani ɗan abu da zai rage ya sa aljihunsa. Ya ce gada-gadar ta fi musu yin sata, tun da kashi 80 cikin 100 na mutanen ƙasar ba su da aikin yi. A watan Mayu wani ɗan sanda a ƙasar ya mutu lokacin da wata motar gada-gadar ta bi ta kanshi yayin da yake ƙoƙarin tsayar da ita. Hukumomi sun hana yin gada-gadar da makalewa akan motar da ke tafiya, amma babu abin da ya sauya.
'Yan sanda da 'yan gada-gada da sauran jama'a, kowa na da nashi laifin a wannan matsala. Saboda haka gane waye mai laifi, waye maras laifi abu ne mai 'yar wahala.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fursunoni kimanin 60 sun halaka a wata tarzoma a wani gidan kurkuku a Brazil. Fada ya barke ne tsakanin wasu gungu-gungu biyu na masu fataucin miyagun ƙwayoyi masu gaba da juna a gidan kasan da ke birnin Manaus na arewacin ƙasar. Yanzu dai an dawo da doka da oda a gidan kurkukun. Mutane akalla huɗu sun halaka a wasu har-haren bom biyu da aka dana cikin mota a birnin Mogadishu na Somalia. An kai hari guda ne a wani wurin bincike kusa da sansanin sojojin kiyaye zaman lafiya na tarayyar Afirka. Na biyun kuma an kai shi ne akan wani otel. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin hare-haren. A Faransa an fara shari'ar ɗan shugaban ƙasar Equatorial Guinea bisa tuhumar almundahana da ɗaruruwan miliyoyin daloli na jama'ar ƙasar. Teodorin Obiang, wanda har ila yau shine mataimakin shugaban ƙasa, ya tara ɗimbin dukiya a Faransa, ciki har da wani katafaren gida a kusa da wurin tarihi nan na Arc de Triomphe da kuma motocin ƙasaita. Yawan kifaye a tafkin Victoria ya ragu ainun a cikin 'yan shekarun da suka wuce. Hakan ya tilastawa masunta waɗanda suka dogara da tafkin domin samun abinci, samar da wasu hanyoyi daban na dogaro da kai. Yanzu haka dai da dama daga cikinsu na amfani da kududdufai a kusa da tafkin domin kiwon kifi. Kada Isa Khalid da ƙarin bayani.
Alamun rashin gamsuwa kenan. Bayan fiye da sa'o'i 8 a wannan tafkin, kifayen da waɗannan masunta suka kama ba su taka kara sun karya ba. Waɗannan matan da suka shafe yini guda suna jiran su sari kifin, su ma suna cikin baƙin ciki. Da dama daga cikinsu za su koma gida ne hannu rabbana. A cikin shekaru 15 da suka wuce, yawan kifayen da aka kama a ɓangaren tafkin Victoria da ke Kenya ya ragu.
There are two major reasons. One is
Manyan dalilan biyu ne. Na farko shine gurɓacewar yanayi, musamman ma daga manyan garuruwa da ke yankin tafkin na Victoria. Na biyu kuma shine amfani da dabaru da kuma kayan kamun kifi da ba su dace ba.
Tafkin na Victoria kuma yana fama da matsalar kainuwa. Dole ta sa Tom Oguda ya sayar da jiragensa na kamun kifi shekaru 3 da suka wuce. Yana haɗa gwiwa da wasu tsoffin masunta domin zuba jari a waɗannan kududdufai, inda suke da iri na kifi kusan 10,000.
Ba abu ne mai sauƙi ba a gare mu, saboda ba mu saba da kiwon kifi ba. Muna zuwa ne mu kama kifi a tafki, amma yanzu dole ne in yi kiwon kifin, kuma na koyi darasi.
Halin da aka shiga dai ya sa mata ma sun rungumi kiwon kifin. Bisa al'ada maza ne suka fi yin wannan sana'a. Yawancinsu suna ci gaba da samun abinci daga tafkin na Victoria. Amma dole ta sa yanzu masunta da dama suna ficewa daga tafkin suna komawa kiwon kifi.
To a fagen wasanni kuma, yayin da ya rage 'yan kwanaki a fara gasar cin kofin Afirka a Gabon, ƙasashe da dama na tabbatar da tawagoginsu. Jeff Schlupp na Leicester ba zai kasance a tawagar Ghana ba, haka shi ma Kwadwo Asamoah na Juventus. Shi kuma Benik Afobe na Bournemouth ya janye daga tawagar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A gasar Premier yau Liverpool da Sunderland sun yi kunnen doki 2-2, yayin da Manchester United ta lallasa West Ham da ci 2-0. Tun farko West Brom ta lallasa Hull da ci 3-1. Everton kuma ta doke Southampton da ci 3-0. Ita ma Manchester City ta yi nasara akan Burnley da ci 2-1. Middlesbrough da Leicester kuma sun tashi babu wanda ya ci ƙwallo. Dan wasan gaban Chelsea Diego Costa ya ce yana son barin kulob ɗin a cikin bazara mai zuwa saboda wasu dalilai da suka shafi iyalansa. Chelsea ta sayo shi ne a 2014 a kan dala fiye da miliyan 33. Costa dai ya ci kwallaye 14 kawo yanzu a gasar Premier a kakar wasannin bana, kuma Chelsea ce ke kan gaba da ratar maki 6. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jori Kulibali ne ke fatan mun kwana lahiya kuma barka da sabuwar shekara.